To Sidi, mu dawo ta ɓangaren kamanni. Idan aka ce wane masoyin Annabi Muhammad ne, akwai kamannin da ake gane shi da shi?
A fuska haka, sai dai akhlaq, ɗabi'u. Shi ai ba ka faɗa annabi ina son sa a baki shine ƙauna ba. A'a, ba ina kamar a ce maka wane waliyi ne, ba za ka kalli wane ka gane waliyin ba ne, a'a.
Sai a ɗabi'u.
Ai ta yi allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne wanda suka yi imani, total surrender ga Allah da Muhammadin Rasulullah wa kanu yattaquna, kuma suka suna tsoron Allah tsantsa.
sallallahu alaihi
To wannan a fuska ba za ka gani ba, sai dai a ma'amalat, ɗabi'u, intermingling ɗin da ake, wannan kai kawan da me sai nuna maka ɗabi'u na Rasulullahi, halayya da akhlaq da kome ake ciki, duk da wani abubuwa wanda wani bai isa yayi irin yadda annabi ba cak, sai dai koyi. Kaga annabi ma'asumi ne, bai taɓa saban Allah ba. In yau kace kai ma'asumi ne, ni zan fata ƙarya kake, dan ba za ka yi kafaɗa da mai gida ba sallallahu alaihi wasallama, dole sai ka yi wani kuskure. An gane? To haka ita ɗabi'a ce take nuna maka wani na Rasulullahi ne. Sannan yawan kuma ambatan abin da ake so, duk batun abin da yake so za ga yawan ambatansa yake. Man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, wanda yake son abu sai ga kullun ambatansa yake. Dan kasuwa kullun batun kuɗi yake, saurayi kullun batun aure yake, budurwa kullun batun saurayi take, dan siyasa kullun batun zaɓe yake. Wanda yake duk abin da kake so to kullun abin a bakinka da ɗabi'a ka jinsa ake yi. To ka ji yadda yake.